والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, yau muna yinin 25 a 23 ga wannan wata na Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1446, wanda ya yi daidai da 23 ga watan uku na shekarar miladiya 2025. Muna nan da yardan Allah dai a Suratul Furqan, za mu tashi aya ta 15 da yardan Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Na'am, a ayoyin da muka karanta na ƙarshe a jiya mun ji sakamakon kafirai, yanda ita wutan ma idan ta hango su suna zuwa za ta riƙa kuwa, tana kuka, tana wani kumbura, tana tsitsinkiya, tana ƙara rura kanta. Sannan idan aka jefa su a cikin ita wutan suka shiga wani irin saƙo na jahannama can muƙarrani na a mammanne da auhunalika thubura, sai ka ji kowa yana kiran wanda da yake kyautata zaton zai taimake shi. Allah Maɗaukakin sarki ce la tad'u thuburan wahidan, kar ku kira ma ɗaɗɗaya, ku kira duk wanda za ku kira, in ji Allah. Sai Allah ya ce ya Muhammad, ƙul, ka gaya musu, a zalika khairun, yanzu irin wannan azabar da suka gamu da ita da bala'in da suke ciki, shin shi ya fi musu alkhairi? An yi, an yi, an yi, an musu wa'azi, an nuna musu wutan nan su kiyaye ta, sun ce ƙarya ne. An nuna musu ranar ƙin dillanci, sun ce ƙarya ne. To yanzu yadda suka samu kansu ɗin, in ji Allah, shi ya fi muku alheri? Kalli rayuwarku a wuta, kalli yadda kuke ihu, kalli yadda kuke kuwa, kalli yadda kuke gasuwa, wuta take ƙoƙƙona ku. Yanzu hakan shi ya fi muku alheri? Am jannatul khuldi, ko aljanna gidan dawwama, Allati wu'ida almuttaquna, wanda aka alƙawaranta wa masu tsoron Allah ita. Kanat lahum jaza'an, wanda ita ce yau sakamakonsu, wa masiran, da makoma. Za a ga musu, yanzu kun ga abin da kuka zaɓa wa kanku tun a duniya, ba irin wa'azi da gargaɗi da ba a muku ba. Shin yanzu hakan shi ya fi muku alkhairi, ko waɗancan mumunan da kuke musu izgili wanda muka ba su aljanna, ga sunan a cikinta sun samu masauki mai kyau, lahum fiha ma yasha'una, ga dukkan abin da suke so a cikin aljannan an ba su, kuma khalidina, za su dawwama a ciki, abin da suka tarar ma dawwamamme ne. Kana ala rabbika, dama lallai alkawari ne akan Ubangijinka da ya ɗaukan makansa, wa'adan mas'ulan, abun tambaya ne gobe kiyama. Allah zai musu wannan tambayar. Kamar mutum ne ka yi ta masa nasiha, ka yi ta mai gargaɗi, wane ka bar abin da kake, ka daina, ran da ka shiga hannu fa ba za ka ji daɗi ba. Ka daina, ka daina, ka daina, yaƙi. Sai wata rana aka damƙe shi, ka zo ka tarar da shi a prison, ana azabtar da shi, ana wulaƙanta shi, ana ƙasƙantar da shi. Sai ka mai tambaya, yanzu wane hakan shi ya fi maka? Ka zaɓa wa kanka zama a nan shi ya fi maka akan inda kake a gida kana kwance a kan gado, a kawo ma abinci, ka ci wannan, ka ci wannan, ka tashi ka biya buƙatunka, ana ta gaya maka. Yanzu wannan zaɓin da ka yi wa kanka shi ya fi maka alheri ko? To je ka. Kamar haka ne Allah zai yi wa ‘yan wuta wannan tambaya. Wa yawma yahshuruhum, akwai ranar da Allah zai tara waɗannan kafiran gobe kiyama, ya tattaro su gaba ɗaya, ya tara su gefe ɗaya, kafirai da mushrikai. Wa ma ya abuduna, ya kawo ababen da suka bauta wa a duniyar, gumakan nasu ne, a'a, duk waɗansu abubuwan da suka bauta su ma sai Allah ya taro su ya kawo su gaban waɗannan kafiran. Ga waɗanda suka yi bautan, ga ababen da suka bauta wa ɗin, duk Allah zai kawo su gaban shi. Wanda suka bauta wa min dunillahi, suka bar Allah, sai Allah ya tambayi waɗannan gumakan da aka bauta wa ɗin da ababen bautan nasu. Sai Allah tambaye su a gaban waɗannan ɗin da suka bauta musu, a antum adlaltum ibadi haula? Kai, ranar gumakan za su yi magana, ku ne kuka ɓadda waɗannan bayin nawan? Ku kuka ɓadda su, kuka kira su, kuka ce kada su bauta mun, su bauta muku? Amhum dallu sabil, ko su suka yi abunsu gaba gaɗi kawai, suka zaɓa wa kansu haka? Tambayan da Allah zai yi wa gumakan kenan, ababen bautan, a gaban waɗanda suka bauta musu ɗin. Sai Allah ba su ikon magana. Ƙalu, sai su ce, subhanaka, ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka. Allah, ka wuce nan, ka fi ƙarfin a sake ka a bauta mana. Ma kana yambaghi lana, bai ma dace a gare mu ba mu yi irin wannan shishigin, an nattakhidha min dunika awliya, a riƙe mu abin bauta, a riƙe mu a majibintan al'amura, a riƙe mu a matsayin masoya sama da kai. Allah, bai dace mama mu yadda da wannan ba, bai zai ma yiwu ba. Allah, mu ba mu ma san da su ba, ba mu san ma sun bauta mana ba, ba mu ma sani ba. Tabbas yanzu ana sai a nuna maka kabarin wani shehi a wata ƙasa, ko a Senegal, ko a Timbuktu, ko a ina ne, ko a wata duniya, ko a nuna maka wani kabari a Karbala can ƙasan Iran, ko a ce ka kai ziyara wata ƙasa, a nuna maka wani gu da aka yi demarcating ɗin shi kawai, a ce maka nan kabarin wane ne, ana roƙon shi a samu biyan buƙata. Kai baka gan shi ba, kai ma za ka iya ba da shaidan gobe kiyama haka, baka gan shi ba, Baka san waye a binne a wajen ba, baka taɓa haɗuwa da shi ba, baka taɓa gamuwa da shi ba, shi bai kira ka ya ce zo ka ga bauta mun, kai ka je, wani ne ya sanya maka ra'ayi ka je. Kuma wajen ma sai a nuna maka wanda yake binnen shekaru 300 da suka wuce kau, kai kuma an haife ka 2000. Kaga tazaran kuma shekarun haihuwanka da mutuwan shi ma sama da shekara 300. Dole in Allah ya tada shi a gobe kiyama, ya tsaye da shi, ya kira ka kai da ka bauta mai ɗin, ya ce kai ka ce ma wannan ya bauta maka ya ƙyale ni, ya roƙi arziki a wajenka ya tsallake ni, ya roƙi biyan buƙatunsa a wajenka ya zo kabarinka ni ya bar ni. Ya ce subhanaka ya Allah, ka tsarkaka, ka fi ƙarfin wannan. Allah bai dace ummaka haka ba. Ni waye da zan ce a bauta mun? Ni waye da zan ce a nemi arziki a wajena a ƙyale ka ya Allah? Ban ma san ya mun ba. Ya ci kai, ka san ni? Ka ce a'a. Mun taɓa gamuwa da kai a duniya? Ka ce a'a. Ni na ce ka zo ka roƙe ni kuɗi? Dole ka ce a'a. Yaushe aka haife ka? 2000. To ni na mutu shekara 300 ma. Ya Allah, ka fi mu sani, kai sarki ne mai adalci, masanin abin da ke ɓoye ne ya Allah. Saboda haka ban san ka ba, ban taɓa gamuwa da kai ba, kama gabanka kawai. Shi kuma dutse da bishiya da aka sassaƙe wanda suka bauta mai, ya ce na taɓa amsa maka? Da ka kira ni kaji na taɓa cewa na'am? Na taɓa miƙo maka? A'a. Ni na kira ka? A'a. Dole ka ce a'a, don ba ku haɗu ɗin ba, ko bai inviting ɗinka ba, ko bai ce ka zo wajen shi zai biya ma buƙata ba. Saboda haka abin da za su ce, ya Allah, waɗannan kai ka jiyar da su daɗi, kai ka azurta su da dukiya, ka tsawaita rayuwansu, suka yi ta bushashansu, suka yi ta tsiyatakunsu a duniya, suka mance da kai, hatta na sau zikra, suka mance da kai, suka mance da wa'azinka, suka mance da alƙur'aninka, suka mance da manzonka Muhammadu sallallahu, suka tsunduma cikin duniya kawai suna abin da suka ga dama. Allah, kai ka ba su arzikin da suka yi haka. Da ka ba su a bakin talauci ko ka saukar musu da wata lalura, kullum wayyo Allah za su riƙa cewa, ko ba kwa lura? Mutum sai kaga in yana da lafiya, yana da ɗan wadata, sai kaga kawai in ya tsunduma cikin duniyan nan, sai ya mance ma yau watan shi na bai zo sallan jam'i ba. To amma ran da Allah ya jarrabe shi da wani raɗaɗi, aka tsare shi a asibiti, sai dai ka je na ce ayyo Allah, ayyo Allah na, Allah na, ya subhanallah. Kaga ai ya dawo ma Allah yanzu. To Allah, baka taɓa su ba ne a duniya, ka bar su kawai, ka sake su, ka yi ta ba su dukiya, ka tsawaita rayuwansu, ba jaraba, babu komai. Saboda haka wa kanu qauman bura, yau ga sunan sun wayi gari cikin mutane halakakku 'yan jahannama. Saboda haka ya Allah, mu ba ruwanmu, mun barranta da abin da suka yi a duniya, ba mu ba su ya Allah. Mu ai lokacin da muke raye kai muka bautawa Allah, ka sani, kai muka bautawa, kai muka bi, kai muka roƙi arziki. Mu ko da muka mutu sai su zo su roƙe mu? Allah, kai ne shaida, kafi mu sani. The same thing Allah zai wa Annabi Isa da Kiristoci, ya tara Kiristoci ya ce ya Isa ibn Maryama, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Ya kai Annabi Isa, saƙon da na baka zuwa ga mutanen nan, shin kai ka je ka faɗa musu cewa su riƙe ka kai da mahaifiyarka Maryam a matsayin alloli guda biyu a ƙyale ni? Ya ce subhanaka, ka tsarkaka ya Allah, ka tsarkaka. Ya ce ma menene? Ma yakuni li an aqula ma laysa li bihaqqin, bai dace a gare ni ka zaɓe ni a matsayin manzonka mai isar da saƙonka in je in faɗa musu abin da bani da haƙƙin faɗansa, saɓanin abin da ka aike ni. In kuntu qultuhu faqad alimtahu.
Ya Allah, har in na faɗa musu ma ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke zuciyata ma kafin ma in furta. Wala a'lamu ma fi nafsika, ni ban san abin da ke zuciyarka ba ya Allah. Yace ma qultu lahum illa ma amartani bi. Wallahi ya Allah, ina tabbatar maka ban faɗa musu komai ba face saƙon da ka bani in faɗa musu. Ita ce ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lokacin da nike raye a tsakaninsu ni shaida ne, abin da na isar musu kenan. Falamma tawaffaitani, bayan ka kashe ni ka ɗauke ni ya Allah, kunta antar raqiba alaihim, yanzu kai ka san abin da suka kirkiro bayan na mutu. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, ga sunan ya Allah, in ka musu azaba yau ka sa su a jahannama, ka yi daidai baka zalunce su ba. Wa in taghfir lahum, in ka ga dama ka gafarta musu, to dama kai mai gafara ne mai rahama. Sai Allah ya ce ka gama, ka tafi kawai. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Sai Allah ya ce musu to kun ji bayani, sai su tsaya turus, shikenan. Allah ya ce yau farana ce wanda take amfanan masu gaskiya, wanda masu gaskiya suke amfanuwa da gaskiyansu. Je ka ka tsaida musu hujja. To duk wani abin da aka bauta ma sai an kira wanda suka bauta wa ɗin, a kawo abin da aka bauta wa ɗin ya tsaida musu hujja a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce faqad kazzabukum bima taquluna. Sai Allah ya waiga kan waɗannan ɗin ya kalle su, su masu bauta, ce to ga abin da allolin naku suka faɗa fa, ga irin amsan da suka faɗa, ga irin bayanin da suka yi. Sun karyata bautan da kuka musu ɗin, sun ce ba ruwansu da ku, ƙarya kuke musu, ƙage kuka musu, su ba su kira ku ku bauta musu ba. Faqad kazzabukum bima taquluna. Sai Allah ce to tunda sun ƙaryata ku, jahannama, fama tastati'una sarfan, yau ba za ku iya kauda kanku daga faɗawa wutan jahannama nan ba. Babu mai iya hana ku shiganta, ba mai iya kauda ku daga shiganta. Wala nasran, babu mai taimaka muku yau ya tsaya muku ya hana ku shiganta. Dole kawai ya jefa su a jahannama. Allah ce wa man yazlim minkum, dama na gaya muku duk wanda ya mutu yana shirka cikinku ya zo mun nan lahira a mushriki, nuzikhu azaban kabiran, za mu ɗanɗana masa azaba mai girman gaske. Gashi kun zo mana a mushirkan, a kafiran, dama Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Dama Allah ya ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Shine wala nasran, ba ku da mataimaka yau. Saboda haka jahannama ta tabbata a gare ku, khalidina fiha abadan abadan, ku tafi kawai, an gama. Sai Allah ya dawo kan ya dawo yana bawa kafiran Makka amsa game da abin da hujjojin da suka faɗa wa annabi cewa bai cancanta ya zamanto manzon Allah ba saboda waɗannan dalilan, ga amsan da Allah ya ba su.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
قال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Ya isa. Na'am, Allah ya dawo kan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana rarrashin shi game da irin maganganu da ba su dace ba da kafirai suka yi ta faɗa masa, mushrikai suna masa izgili a ayoyin da muka karanta jiya, cewa annabi ƙarya yake yi, ƙirƙiran alƙur'ani yayi, waɗansu ne suka zo suna dictating masa, ya tattaro ya ce musu daga Allah ne. Ai da shi daga Allah yake, manzo ne na Allah, da bai dace a ce yana cin abinci ba, bai dace a ce yana shiga kasuwa ba, da ya kamata ya zamanto yana da gonan shi ta musamman, ko kuma a saukar masa da taskokin dukiyan da har ya gama rayuwarsa ta duniya sai dai ya riƙa ɗiba yana biyan buƙata. Ka san ka aiki mutum wajen wani a wulaƙanta shi, kai da aka aike ka aike shi ɗin, kai ne za ka ji an wulaƙanta. Duk wanda aka wulaƙanta masa ɗan aikensa, to babu shakka shi aka ci ma mutunci. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya dawo kan Manzo Muhammad sallama yana rarrashin shi game da waɗannan baƙaƙen maganganu na izgili da girman kai da waɗancan suka faɗa masa. Allah ce, ya Muhammad, ai wa ma arsalna qablaka minal mursalina, ai babu waɗansu, duk babu wani manzo da muka aika kafin kai gabaninka. Duk manzan da muka aika gabaninka, face illa annahum ya'kuluna ta'am, dukkansu suna cin abinci ya Muhammad, ba kai ba ne farau, dukkansu suna cin abinci. Wa yamshuna fil aswaqi, kuma suna zuwa kasuwanni su yi cefane, suna zuwa kasuwanni su yi cefane, su ɗan yi hidimansu. Wani za ka samu yana saye da sayarwansa. Duk annabin da muka aika ba mu bar shi haka ba, sai da ya ci abinci, yana mai cin abinci kuma yana mai shiga kasuwanni. Saboda haka ba kai ba ne farau. Me yasa na waɗancan suna cin abinci ba a yi magana ba sai naka? Me yasa waɗancan suna shiga kasuwanni bai zamanto aibi ba sai kai ya Muhammad? Saboda haka ka yi haƙuri. Haka nan waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, babu manzon da muka aika ba tare da mun sanya masa ‘yan fitina ba, kafirai da su face sai da kafiran zamanin shi suka fitine shi, suka zamanto masa alaƙaƙai. Duk wanda muka aika sai mun tura masa maƙiya masu fitinan shi, wanda Allah yake jarrabansa da su. A tasbirun, mu ga ko za ku yi haƙuri ku jure. Duk wanda ka sani inda yana wa'azi, to sai an tura masa ‘yan fitina, ‘yan tada zaune tsaye kusa da shi, masu fitinan shi su hana shi natsuwa. Duka Allah ya ce muna yi ne don mu ga shin za ku yi haƙuri. Mai wa'azi dole ya zamanto mai haƙuri. Dama zai fuskanci challenges, zai fuskanci ƙalubale, zai fuskanci wauta da son zuciya daga waɗansu mutane. Allah ya ce duk muna haka ne mu ga shin ku ɗin za ku ƙara haƙuri akan da'awar ko za ku bar wa'azin. Kun ga ai Annabi Yunus, ai da aka mai shi fushi ya bar wa'azin, kuma da ya faɗa ruwa kifi ya haɗiye shi, abun nan daga baya ya ce la ilaha illa anta subhanaka ni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, na zalunci kaina, ban yi haƙuri ba. Ya kamata annabawa su zamanto masu haƙuri game da cutar wanda ake musu. Haka nan ma magada annaba masu tafiya akan layi da tafarkin da annabawan suka tafi a kai. Wa kana rabbuka basira, kuma Ubangijinka yana kallon komai. Ubangijinka yana kallon dukkan abin da ake maka, ake yi wa manzannin nan. Kaga wannan ya rarrashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗannan kafiran da suke musun gamuwa da Allah, wanda suke musun tashin alkiyama, wanda suke cewa babu wata rayuwa bayan mutuwa, in sun mutu sun mutu shikenan an gama, ga abin da suke faɗa wa Annabi: laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Wai me zai hana ne kai a riƙa saukar mana da mala'iku muna ganin su?
Aw nara rabbana, ko kuma ubangijin namu ya sauko mana once mu gan shi. Me yasa kullun ne kawai sai dai a ce yana sama, yana sama, yana sama? Mu fa allolinmu mun saba ganin su, ga su nan, mu taɓa su, mu wanke su, mu kakkaɓe musu ƙura, mu share inda suke, mu goggoge su da ruwa yanda za ka riƙa goge mota in ta yi ƙura kana gyara ta. Mu fa mun saba da su, muna ganin su. Shi Allahn Muhammadu ya mu gan shi mana, mu gan shi mana. Kun san mutane Annabi Musa ma sun faɗa masa, wa qalu lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhazatuhum sa'iqatu wa hum yanzurun. Yace ba za mu imani da kai Musa, sam ba za mu imani da kai ba, sai mun ga Allah ƙarara ya zo nan gaban mu ya tsaya mu gan shi mana wa'azi. Ya ce eh haka ne, ni na aiko shi ya faɗa muku ga kaza, kai mai wa'azin ga wanda ya turo kan, ga mala'ikan, don mu gan ku a gabanmu. Amma kullum Allah na sama, Allah na sama, taɓa ganin wani abu, muna bauta ma abu kawai ba ma ganin shi. Kasa haka suke ɗabi'ansu. Shi kuma Allah sai ya yaba wa mumuna ya ce zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kai Allah ya yaba mumuna wanda suke imani da abin da ba su taɓa ganin shi ba. Sun imani da Allah, sai ka ji ga Allah a zuciyanka, da kai abu ya ga Allah na kallon ka, kana tsoro ma malan kamun Allah. Baka ga aljanna ba, gaibi ne, yu'minuna bil gaibi, kowa ya imani da aljanna. Ba mu ga wutan jahannaman nan ba, gaibi ne, ba mu taba gani ba, mun yi imani da ita, mun yi imani da mutuwa, mun yi imani da mala'ikun Allah, mun yi imani da zaman kabari da tambayoyin kabari. Allah ya yaba mumunai akan waɗannan. Su kuma kafirai su ce sai sun ga Allah nan fa physically, kuma su ga mala'ikun nan ina suke ne, su gansu. Laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana, wai me ya hana ne a saukar mana da mala'ikun nan mu gansu ko mu ga Allah namu karara ne? Allah ya ce kai, lalle waɗannan mutane laqad istakbaru, lalle girman kankun ya kai matuƙa, girman kankun da ta'annutinkun ya kai makura. Laqad istakbaru fi anfusihim, lalle girman kai ya shigi waɗannan. Wa ataw utuwan kabira, kuma sun yi tsaurin kai, tsaurin kai mai girman gaske in ji Allah. Abun naku ya ƙure, abun naku ya kai matuƙa in ji Allah. Sai Allah ya ba su amsa ya ce me? Yawma yarawna mala'ikata, ai Allah ya ce su burinsu su ga mala'ika ko? Allah ce yawma yarawna mala'ikata, ranan da za su yi ido huɗu da mala'iku. La bushra yawma idhin, wallahi ba abun albishir ba ne a gabansu, ba abin albishir ba ne a ranan. Yawma idhin, la bushra yawma idhin lil mujrimina, abun ba na albishir ba ne ranan ga waɗannan kafirai. Wa yaquluna, mala'ikun za su ce musu hijiran mahjuran. Alhajar shine alman'u, asali a hana mutum abu, a haramtawa mutum abu, a sa wani abu nan bariya yadda za a hana mutum, a ce a nan babu wanda zai wuce wannan zone ɗin. To shine alhajar. Yuhjaru ala safihi, yuhjaru ala mali safihi, kamar mutum wawa da bai iya sarrafa kuɗi ba, ana hana shi taɓa kuɗin shi, sai dai a riƙa masa komai abin da yake so. Hijiru Ismail, akwai wani 'yar katanga a jikin Ka'aba ɗin nan ana kiranta Hijiru Ismail. Ita kuma an hana mutum ya yi ɗawafi tsakaninta da Ka'aban, sai aka kira ta hijir, inda aka hana ɗawafi tsakaninta da Ka'aba. To ɗawafi asali a hijiru asalin hana abu, haramtawa abu. To ya ce ran da za su ga mala'ikun nan a gobe kiyama, shine mala'ikun za su ce musu hijiran mahjura, yau aljanna ta haramta a gare ku haramci na har abada. Ba ku ba aljanna, ba ku ba rahaman Allah, ba ku ba ni'iman Allah, ba ku ba jin daɗi har abadan abadan. Yau jahannama za ku koma kawai. Ran da za su ga mala'ikun, irin maganan da za su ji an musu kenan a gobe kiyama. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa qadimna ila ma amilu, su waɗannan kafiran Duk waɗansu ‘yan ayyukan alheri da suka yi a nan duniya, za ka ga wani kafir yana da foundation, wata gidauniya, za ka ga ya ware billions of dollars, millions of dollars, kamar yadda muke ganin ƙasashen Turawa su turo wa Afirka a waɗansu ayyuka na jin kai, ko kuma scholarship, ko kuma a tona rijiyoyi, ko kuma kaza kaza, suna irin waɗannan ayyukan. Ko kaga kafiri ya gina asibiti yana taimaka wa mutane kyauta treatment, ko wani ya ba da scholarship ma student ya kyautata musu, ko wani kaga ya kawo transformer anguwa ya bayar, ko ba musulmi ba ne, ko wani ya tona borehole, borehole, borehole. Duka ana samun kafirai masu wannan alheri. To Allah ya ce irin waɗannan ayyukansu na alheri da suka yi a duniya, sakamakon ba su yi imani da Allah ba, da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Allah ce za mu tattaro waɗannan ayyukan nasu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin, Allah ce faja'alnahu haba'an, sai mu sanya shi wato kaman wata ƙura, kaman toka ne kana tumurmushe ta, ana iska tana ɗaukanta gaba ɗaya, mansuran, ta tafi da ita, ba za ka ganta ba a dunkule. Bi ma'ana za mu sheƙar da ayyukansu na alkhairi, za mu watsar da su yanda ba za su amfane su a gobe kiyama ba. Duk wani aikin alkhairi da za ka in kana so ya karɓo a wajen Allah, to sai ka fara karɓan musuluncin nan, kalmar la ilaha illa ita ce take restoring ɗin ayyukanka su zauna. In ba haka ba, kaman ka je kana ɗiba ruwa ne a kwando, ka buɗe famfo ka sa kwando kana ɗiba ruwa, yana zuba amma yana tsiyayewa, babu abin da zai riƙe ruwan har ka amfana da shi, har ka amfana da shi. To haka za mu sheƙar da ayyukansu na alkhairi, in ji Allah, ba za su taɓa amfanansu a gobe kiyama ba. Ayyukan alkhairi na kafuri a nan duniya suke amfanan shi, in ji Allah. Idan ya zamanto mutumin kirki mai taimakawa mutane, sai Allah ya riƙa haɓaka business nashi ɗin, Allah ya riƙa haɓaka kasuwancin shi ɗin, saboda bayin Allah da suke amfana da dukiyar su ci gaba da amfana. Ya yi ta waɗansu ayyuka na alkhairi. Sannan Allah ya tsare shi daga cututtuka, ba zai mutu da wuri ba saboda ana amfana da shi. Sannan Allah zai kare shi daga 'yan fashi da 'yan garkuwa da mutane, kidnappers, kuma ayyukansu shi riƙa haɓaka. Ka gan shi da manya-manyan motoci, ka gan shi da manya-manyan gidaje da abinci mai kyau. To amma awa nawa zai a ciki an kai shi shadda. Allah ya ce da duniya tana da daraja, ta kai fika-fikin sauro daraja, in ji Allah. Duk duniyan nan da abin da ke cikinta, wallahi da ya kai fika-fikin sauro guda ɗaya daraja, Allah ce da ba mu taɓa barin kafiri ya sha kofi ɗaya na ruwa a rayuwansa ba. Amma duniyar da yake banza ce, worthless, ba ta da daraja da kima, shi yasa muke ba wa kafiri ita, in ji Allah. Duk abin da zai samu kawai a duniyan zai ƙare, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashabul jannati, ‘yan aljanna a wannan ranan, ranan tashin alkiyama, khairun mustaqarran, su ne masu mazauni mafi daraja, mafi kyawu, wa ahsanu maƙilan, kuma su ne masu mafi kyawun menene? Su ne mafi kyawun masauki, su ne masu kyawun masauki. Na'am.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce wa yauma, akwai ranan da tashaqqaqu sama'u, sama ɗin nan za ta kekkece, ta daddare, a kwaye ta gaba ɗayanta, in ji Allah.
Bil ghamami, sai ka ga gajimare a cikinta. Wa nuzzilal mala'ikatu tanzilan, an buɗe saman ne an kwaye ta, sai ka ga gajimare kamar hayaƙi-hayaƙi, saboda mala'iku za su sauko gaba ɗayansu nan ƙasa. Akwai ranan tana zuwa, inji Allah, ita ce ranar tashin alkiyama. Duka za su sauko, zo filin alkiyama su tsaya mala'iku sahu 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 sahu. Allah ya bar mutane a tsaye, ya bar mala'iku a zagaye da su, ba mai motsi, ba mai cewa ƙala ko cikanka. Tsirara mutane ga sunan, ba takalmi, ba riga, babu komai a tare da su. Da masu mulkin da waɗanda aka mulkan duka, da mumunan da kafiran da munafukan da mushirkan da masu halin da talakawan, duk ga su a tsatsaye a gaban Allah shiru tsit. Ga mala'iku sun zagaye su. Allah zai ce almulku yawma izin, a ranan ne za ka gano mulki a wannan ranan, mai mulkin gaskiya a wannan ranan shine Ar-Rahman, shine Allah. Ranan ne za ka ga mulki a wajen Allah. Ranan ne za ka gano wane ne mai mulki na gaskiya. Wa kana yawman, wannan ranan kuma za ta kasance alal kafiri na asiran, yini ne, rana ce mai tsauri mai tsanani a bisa kafirai, ga kafirai. Amma mumini zai ga yinin mai sauƙi ne, ranan mai sauƙi ne a wajen shi saboda imani, saboda Allah ya yadda da ayyukansa. Wujuhun yawma idhin nadiratun, zaka ga fuskoki akwai alaman ni'ima da sheƙi da jin daɗi a fuskan 'yan aljanna ma a filin alkiyama za ka iya gane su ta fuskokinsu. Babu damuwa, babu takura, fuskan tana sheƙi tana ƙyalli a sake kawai da alaman ni'ima. Wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Zaka ga waɗansu fuskoki kuma a murtuƙe, a ɗaure ma malam, babu alaman wato ni'ima a tare da fuskokin, ga ƙura ya rufe su kawai. Allah ce kun san waye? Ula'ika humul kafaratul fajara, fuskokin kafirai fajirai kenan a nan duniya. Ka san Bahaushe ce labarin zuciya a tambayi me fuska. Ta fuskoki ma za ka iya tantance 'yan wuta da 'yan aljanna in ka gansu, an natsa kawai 'yan aljanna. To Allah ya ce wannan ranan rana ce mai tsanani ga kafirai, ba rana ba ce mai sauƙi. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, akwai ranan da kafiri mushriki azzalimin da ya zalunci kansa ya bin manzon Allah, ya ce Allah ya ce akwai ranan da zaka ga yana cizon yatsansa. Ya addu zalimu ala, yana cizon yatsansa. In kaga mutum yana cizon yatsa haka, to yayi nadaman wani abu. To Allah ya ce zaka ga azzalimai a nan bi ma'ana kafirai, bi ma'ana mushrikai wanda suka zalunci kansu, zalincin da ya hana su imani da Allah. Za ka ga ranar tashin kiyama suna cizon yatsansu mamala, suna nadaman asarar rayuwarsu ta duniya da suka yi, musamman lokacin da za su ga aljannan nan, su ga mumunai na shiganta bisalam, su kuma su ga an kaɗa ƙeyansu zuwa wutan jahannama. Za ka ga suna cizon yatsansu. Ya ƙulu, za ka ji azzalimi kafiri yana cewa a wannan ranan, ya laitani ittakhastu ma'ar rasuli sabila, wayo Allah na kaito na, ina ma da na bi tafarkin manzon Allah, ina ma da na bi tafarkin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, kaito na, wayo Allah na, laitani, ina ma lam attakhiz fulanan khalilan, ban riƙi wane ba in ce shine waliyi, shine wane na, shine mai ceto na, shine mai mun kaza, shine mai, ina ma da ban riƙe shi ba, manzon Allah na riƙe. Laqad adallani, yau gashi na waye gari ya ɓadda ni, ashe wanda nike bin nan na sake manzon Allah ya ɓadda ni, ashe ban kyautawa kaina ba, ya yaudare ni, ya cuce ni. Shi ya ce in bar sunnan manzon Allah kai mu haɗu a kiyama kawai zai kai ni aljanna, ko an ƙi ko an so zan bige road block ɗin.
In mun yi tawaye a kiyaman ma sai wanda muka ga dama ya shiga aljanna. Wallahi muka yi ta bin su. Gashi na wayi gari mamala a cikin kunci. Laqad adallani, gashi ya ɓadda ni, ani dhikri, bayan alƙur'anin Allah, bayan hadisan manzo Allah, bayan wa'azi da gargaɗi da jan kunne da aka yi ta mun. Ba da izja'ani, bayan ya zo mun, wallahi na sake wancan na kama wannan. Wa kana shaitanu lil insani khadhula. A ranar ne mutum zai gane lallai shaiɗan game da mutum wato khadhulan, mai taɓar da mutum ne, mai ƙasƙantar da mutum ne. Khuzlan, zai gane ranar shaiɗan ya ruɗe shi, ya taɓar da shi. Dama tun alan Allah ya ce mana ka mathali shaitani ko idh qala lil insani kfur falamma kafara. Idan ya kafurta ya je lahira a kafiri, sai ya bullo a lahira ce inni bari'un minka, ni ba ni ba kai fa a yau, inni akhafu Allah rabbal alamin, ni tsoron Allah nake ci. Ina fata an gane ko? Tun a nan mutum tun a ranar zai gane kuskure. To wai he an je kiyama kaga jahannama wai nadama ta zo maka. To in kai nadaman, ga mun amfanin nadama. Gara a nan duniya in kai nadaman wani abu da ya kubuce maka, za ka yi ɗamara ka gyara, ka gyara. Ka yi nadamar rashin karatun jarabawa, jaraba ta fito bata ma daɗi ba, za ka yi ɗamara ka ce mu haɗu a second semester, in Allah yadda sai na magance, sai na yi clear waɗannan. Amma kai baka yi nadama ba sai da ka je lahira. Ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Shi wancan ranar ne zai yi nadama. Subhanallah, ranar da nadama ba ta amfani, ranar da uzuri baya amfani. Neman uzuri shine lokacin da mala'ikan mutuwa ya saukan wa mutum, da ce laula akhartani ila ajalin qaribin walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah rufa mana asiri. Na'am.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Wa qala rasulu, ranar tashin kiyama annabi sallallahu alaihi wasallama zai kai ƙaranmu a gaban Allah, zai kai ƙara a gaban Allah. Ya ce me? Ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, inna qaumi, lalle fa mutane na, al'ummata, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, sun ƙauracewa wannan qur'ani nawa fa ya Allah, sun ƙaurace masa. Annabi ne zai je ya kai wannan complaint din a gaban Allah a filin alkiyama wajen hisabi. Rabbi, ya Ubangiji na, inna qaumi, lallai mutane na fa, al'umma ta fa, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, sun ƙaurace ma wannan alqur'anin, ko kuma sun riƙi wannan alqur'anin a matsayin abun ƙauracewa. In ban manta ba, Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jauziya ya yi bayanin ƙauracewa ƙur'ani ta fuskoki guda biyar. A wannan koke na manzon Allah ɗin da zai kai gaban Allah, number one cikin wanda annabi zai kai kokensu shine kafirai da suka ƙi yin imani da shi. Kafirai cikin al'umma na sun yi ƙi karɓan wannan ƙur'anin, sun ƙi yin imani da shi, sun yi rejecting ɗin shi. Ya Allah, ina kawo kukana akan waɗannan. Sai ya ce su kuma musulmai, shi ma cikin waɗanda suka ƙaurace ƙur'anin na biyu, ya rayu iya rayuwansa a musulmi har ya mutu ya koma ma Allah bai ma iya karanta shi ba. Shi ma manzo Allah zai kai complain game da waɗannan a gaban Allah. Sun ƙaurace ƙur'ani a rayuwansu. Duk wani littafi ya iya karanta shi na boko banda ƙur'ani. Ya ƙi, bai ma karanta shi ba, balle ma yayi aiki da shi.
Wannan ƙara ta biyu kenan, in ji Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim. Ƙauracewa ta uku, wani ya karanta shi ɗin, ya san shi, amma ya ƙauracewa aiki da shi. Ya karanta wailul lil mudaffifina, azaba ta tabbata ga masu tawaye mudu, yana tawayewa, aikin shi kenan a kasuwa ya Allah. Wailul likulli humazatin lumazatin, azaba ta tabbata ga masu zinɗe da raɗa da cone da yafuce, amma suna yi. Ya karanta wailun yawma idhil lil mukazzibina, ba wanda ya kai shi ƙarya, gashi nan. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, ya karanta cewa lallai isar da amana, baya isar da ita. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, ba sa tsoron Allah, ba sa natsuwa, ba sa tsaye da sallah akan lokacinta. Bi ma'ana ya karanta ɗin amma baya taɓa aiki da haram ɗin da Alƙur'ani ya haramta, bai halatta abin da Ƙur'ani ya halatta masa. Shi ma wannan ƙauracewa ta uku kenan. Ƙauracewa ta huɗu, sun karanta Alƙur'anin sun ƙi yin hukunci da shi. Sai mutum ya gudu. In aka zo zaman sulhu, muna ganin wannan a nan. In aka zo zaman sulhu aka ja aya, ce akar makala kar a ja aya a cuce ni, ni ba zan yadda ba, wallahi ba zan yadda ba, ba za a ja mu wata aya a cuce ni ina gani ina ji ba. Wai ayar da aka ja an ja ta ne don a cuce shi, shi sai ya je kotu, sai ya je kaza, ya ƙi hukuncin da Alƙur'ani ya ce a yi hukunci da shi ɗin. Ko a wajen sulhu, ai in an zo sulhu gaban malami ka ai an yana faɗan abin da Allah ya faɗa, kaga mutum ya ƙi. Kai wane kaza haramun, ya ƙi, ya ƙi kai hukunci a kotun Ƙur'ani. Akwai ƙauracewa Ƙur'ani na biyar, shine ƙauracewa magani da Alƙur'ani, al-istishfa'u bil Qur'an, neman magani da Alƙur'ani. Wani bai yadda ba, wani in ya zo ka gaya masa ya je ya riƙa karanta Falaki da Nasi da ƙul huwallahu da Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu, ya tofa ya shafa, sai ya ƙi wannan. Ya fi yadda a bashi wata ‘yar laya ko wani guru ko wani kambu, ya fi imani da waɗancan. Ko a bashi wani jiko ya riƙa wanka da shi a tukunyan ƙasa, da waɗansu sassaƙe da waɗansu saiwa-saiwa da kan mage-mage da fatan wani irin abin nan da kan angulu-angulu ne, ka ji abu yana hamami, yana ɗoyi, yana wari. Ya fi imani da wannan ya riƙa wanka da shi. Ƙarfi na samu wallahi. In ya shiga mutane sai an yi haka, wai jiko ne a jikin shi. Ya ƙi imani da warkarwar Alƙur'ani. Shi yasa za ka ga waɗansu ba za su taɓa zuwa gun malaman ruƙiya na sunna ba, su gudu su je gun bokaye da 'yan tsubbu da 'yan bugun ƙasa. To duk wannan ƙauracewa Alƙur'ani, mutum ya rayu bai iya karanta shi ba har ya bar duniyan nan, wanda Allah ce zalikal kitabu la raiba fi hudan hudan lil muttaqin. Ya rayu har ya koma ma Allah bai iya karanta shi ba. Ina ya zauna? Komai ya iya karanta shi banda Alƙur'ani. Wannan is a big challenge. Wani ya karanta shi ya ƙaurace wa aiki da shi, wani ya karanta shi ya ƙaurace wa halatta abin da ya halatta da abin da ya haramta, duka ya ƙaurace musu. Gashi nan ya ƙaurace wa magani da shi, cewa Ƙur'ani ba magani ba ne, ba a neman magani da shi. Haka haka wani malami ya kawo su guda biyar. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am. Na'am, wa kadhalika, haka nan ne in ji Allah, ja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimina. Kowane annabi mun sanya masa maƙiya, kafirai maƙiya wanda suke kawo masa tarnaki. Ba annabin da zai zo ya rayu har ya mutu ya koma ma Allah bai yi ta gamuwa da 'yan zagon ƙasa, 'yan kutungwila, 'yan makirce-makirce. Kullum annabi yana wa'azi, su suna makirce-makirce don su rusa wa'azin shi. Kullum suna fakon shi su kashe shi. Kullum suna fako, suna kaza kaza, kullum makirai. Allah ce haka tsari na yake, ba zan barka ba ba tare da makiya suna zagaye da kai ba. Wa kafa bi rabbika, amma Ubangijinka ya isa maka wajen shiryarwa da kuma wajen taimaka maka. Allah zai shiryar da wanda zai shiryar duk da kafurai ba sa so. Wallazi arsala rasulahu bil huda Wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Ko da kafiran duniya sun haɗu da mushrikan duniya sun haɗu, Allah sai ya shiryar da wanda yake so, sai Ƙur'ani ya zamanto masa haske. Kuma sai Allah ya taimaka ma masu wa'azi da da'awa ɗin nan da annaba nan, ya kuɓutar da su daga makirce-makircen kafiran nan. Shi kuma Allah ya yi alkawarin haka ɗin. Su yi ta makirci ana musulunta, su tare ta can su ga an musulunta, su dawo ta nan su ga ana shiga musuluncin. Kai kuma a ƙullo maka, a ƙullo maka, Allah ya taimaka maka ya baka nasara a kansu. To Allah ya ce haka sunna ta take, ba za a barka ba makiya ba matukan kana da'awa zuwa ga Allah, kana kira zuwa ga Allah. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya ba mu haƙurin jure wannan abun nan risala ne. Na'am. To lokacin namu yayi, bari mu koma tambayoyi. Ga takaddu guda huɗu a hannuna. Ta farko tana cewa, Assalamu alaikum malam, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ji mahaifanka da sauran 'yan uwa musulmi, Allahumma amin. Don girman Allah ina neman addu'arka da 'yan uwa musulmi, Allah ya kawo maɗiyata miji nagari mai addini. Wani yanzu yana ji kamar da shi ake yi. Da ɗabi'u na ƙwarai, Allahumma amin, Allah ya kawo maka. Domin galiban mayaudara sun fi yawa a yanzu. Mayaudara ƴan hira kawai su suka fi yawa. Mutum da an ce ya fito har yayi dojin, ka daina ganin shi kenan. Shi yasa akwai yanzu na ga wani salon aure ya yawaita. Da an je a tambaya, na gani ina so, na gani abun nan, a bani izini, a ce a ɗaura kawai. Ina fata an gane ko? Duk irin wannan dogon hira ka ji mutum ina tare da shi shekara 3, shekara 5 muna soyayya, amma yau ya zo ya betrayin ɗina kaza kaza. A'a, a daina bar wannan lokaci. Kana so a turo magabata, kana so kina so a ɗaura. Ni na sha halartar auraraki sun fi 10 a yanzu a irin wannan, haka ake, haka ake. Akwai ni wanda ya ce to za a ɗaura, zai ce na'am, ka ce za a ɗaura yanzu, ba ka ce kana so ba, tana so, za a ɗaura. In ya so za a shirya kayan su zo. Amma na gani ina so na maka izini ka riƙa zuwa ka abin nan, ko kuma an kai kuɗin gaisuwa, to sai ka ga yanzu yarinya ta yi ciki in an sake, har ya ga kamar ta zama matan shi, ko kuma kamar wannan kuɗin gaisuwan sadaki ya biya. In ta yi ciki kuma hai a neme shi a rasa, ya ce a'a ni na janye sadaki na kaza kaza, ta mun laifi kaza kaza kaza. Dama ya taɓa ta kawai burinsa galiban haka za ka samu. Kullum abinda mata suke kuka da shi kenan. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Takarda da biyu tana cewa assalamu alaikum, Allah jikan iyayen malam ya karɓi shahadar su, Allahumma amin. Malam, wani al'amari ya faru a unguwarmu da nake zaune, an yi ma wani satan babur ya kuma ja kunnen matasan layin, idan su suka ɗauka su dawo mai da shi, in ba haka ba zai ɗau mataki. A taƙaice ya yi sihiri, wanda ya ɗauka ɗin ya haukace. Shin abinda wannan mutumin ya aikata me makomarsa a mahangar shari'a? Allah ya kare wa malam lafiya, amin. Allah ya ƙara malam lafiya. To ya kuka yi kuka san shi da ya haukacin shi ya ɗauka? Ya kuka gane shi ne? Bayan ya sanar an duk wanda ya san shi ya ɗauka ya dawo da shi. To wataƙila group ne, wataƙila akwai wanda suka sani ɗin, Allahu a'lam. To ya aka yi cewa sihirin shi ne ya haukatar da shi? Shi ma abun tambaya ne fa, shi ma abun tambaya ne. To a wannan dai zan ce Allahu a'lam. Na farko dai sihiri haramun ne. Na farko duk mai sihiri to yana tare da shirka. Domin wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Duk mai koyan sihiri da mai koyar da sihirin, Allah ce ba za su koya ba sai sun kafurce wa Allah, sai sun kauce hanyar Allah tukuna kafin aljanu su riƙa maka hidima. Na ɗaya kenan, koyon shi da mai zuwa a koya musu duka in ji Allah sun kafirta, kafurci ne. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sannan na biyu, sihiri gaskiya ne, yana da tasiri. Mutum ya riƙa tahsini, ya riƙa azkar, ya riƙa kaza, ya riƙa kaza, ya riƙa kaza.
Sannan duk azkar ɗin mutum idan fa yana zalunci, to addu'ar wanda aka zalunta ba wuya ta shafe shi. Wannan idan shi ɗin ya aikata kamar yadda kuka faɗa, to ya kauce wa hanya, ya kauce wa hanya. Domin sihiri ba alkhairi ba ne, koyon shi ba alkhairi ba ne, ko yadda shi ba alkhairi ba ne. To sai dai baka ce da ya sai da ya sata ɗin ba, ya haukacin ya dawo da an ga mashin ɗin ko ba a gani ba, Allahu a'lam. Amma wannan tafarkin haramun ne, kafurci ne yin sihiri da koyon sihiri. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Duk abin da kaga Allah ya yi mai kyau ne ga bawansa. Wataƙila sace shi mashin ɗinan da aka yi ɗin, ranan da ya hau zai je ya karye, ya yi accident, a yanke kafafuwansa duka biyu, sai aka raba shi da mashin ɗin aka bar masa kafarsa. Ai yafi, ina jin yafi. Domin da za ka je ka ce masa, wani don Allah muna buƙatar ko ka ba mu mashin ɗinka ko mu cire ma ƙafa biyu, wanne ka zaɓa? Ina jin da zai ce ku ɗau mashin ɗin. To wani sa'in kaga Allah ya raba da mutum abu ya yi haƙuri, to Allah ya tanada masa lada mai girma. Wataƙila Allah zai maye masa gurbi da mafi alkhairi. Wataƙila wannan abun da sharri ne a gare shi idan ya kwana a hannun shi ranan. Allahu yaf'alu ma yurid. Hajiya Rabi ta ba da ƙur'ani guda 10, tana roƙon a yi wa mijinta Alhaji Salisu Musa addu'a, Allah ya kai haske da rahama ƙabarinsa. Allahumma amin. Allah Ubangiji ya haskaka masa, ya ji kan matattunmu, ya gafarta musu, ya haskaka musu. Mu masu yawo a doron ƙasan, Allah sa mu cika da imani. Sai takarda ta ƙarshe, ita ma baran addu'a ce. Allah biya ma kowa buƙatunsa na alkhairi, ya kare shi daga dukkan sharri da fitina. Allah Ubangiji ya samu gama da duniya lafiya. Allah sa mu ya zama makoman mu aljannan firdausi a gobe kiyama. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilaik. Assalamu alaikum.